بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci mai albarka, masallacin al'imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 24 insha Allah ta'ala. Muna a cikin watan Rabi'ul Awwal, mun ini shidda, mun shiga daren bakwai, haka ne ko? Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da shekara 1439. Za mu tashi a hadithi na Umar, ya hadisi Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, wanda yake cikin babu ghuslil janaba. Malai ce an Abdullahi ibn Umar anna Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu qala: ya Rasulallah, ayarqudu ahaduna wa huwa junub? Qala: na'am, idha tawadda'a ahadukum falyarqud. Malai ce an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, anna Umar ibn al-Khattabi, cewa Umar dan Khattab radiyallahu anhu, qala, Umar ya ce: ya Rasulallah, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yarqudu ahaduna wa huwa junub? Shin ɗayanmu yana yin kwana, yakan iya kwantawa ya yi barci, wa huwa junubun, alhali yana da janaba? Kala, annabi ya ce: na'am, eh, yakan iya yi haka. Idza tawadda'a ahadukum, idan ɗayanku yayi arwalla, falyarqud, to ya kwanta. Wannan hadithin al-Imam Abu Abdullahi al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin kitabu al-Ghusl, babu naumil junubi, da kuma babul junub ya tawadda'u thumma yanam. Haka al-Imam Muslim Abul Husayn rahimahullah ya rawaito shi a cikin kitabul Hayd, babin da malamai suka yi mataki da babu jawazi naumil junub. Rawin wannan hadisi shine Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, yana mai rawaito hadithin daga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Abdullahi Ibn Umar, tarjama shi ta gabata gare mu ko ba ta gabata ba? Ha? Tarjamar Abdullahi Ibn Umar ta gabata a gare mu, haka tarjamar mahaifin shi Umar bin al-Khattab ta gabata a gare mu.
A nan akwai wata fa'ida hadithiyya, shine akwai riwayatul abna anil aba, riwayar 'ya'ya daga mahaifansu. Ma'ana ana Abdullahi Ibn Umar ya yi riwaya daga mahaifin shi Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. A cikin wannan hadithin na daga cikin abin da za mu samu a ciki na fiƙihu, ya halatta mutum ya taƙaita da arwalla kaɗai ba tare da ya yi wanka ba a lokacin da yake da janaba. Ya halatta ya taƙaita da arwalla kaɗai ya je ya kwanta. Daga baya idan ya tashi da kwana to sai ya je ya wankan janaba ɗin, ko kuma idan lokacin sallah ya kama a lokacin sai ya je ya wankan janaba. Haka wannan hadisi din yana nuna muna mustahabbancin cewa musulmi ya nisanci abubuwan da suke na ƙazamta. Alhafiz Ibn Hajar yana cewa wa fil hadisi dalilun ala anna ghusl al-janaba laysa ala al-fawr. Wannan hadisi yana karantar da mu cewa wankan janaba wajabcin shi ba na gaugawa ba ne, ma'ana mutum yana iya jinkirta shi. Saboda me? Abinda a ka'ida ta asali shine al'amuru yaqtadil fawriyya, umarni na nassin Qur'ani ko nassin sunna ingantacciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda take hukuntawa shine da an maka umarni ka gaggauta aikin wannan umarnin, ka gaggauta aikata wannan umarnin, kamar yadda Allah yake cewa fastabiqul khairat. To amma akwai waɗansu nassoshi da ke zuwa su hudda waɗansu abubuwa daga ƙarƙashin wannan ƙa'ida. Shine sai a samu wani nassin da ke nuna abu kaza ya halatta a jinkirta shi. To shine wannan nassin ya nuna cewa wankan janaba yin shi a gaggauce janabar na kama ka ba wajibi ba ne na gaugawa, shi wankan farilla ne, amma yin shi kana da 'yancin ka jinkirta. Wa annahu yatadayyaqu 'inda al-qiyam ila as-salah, sai dai yin wankan da'irar shi takan matse a lokacin da ka tashi za ka yi sallah. Kenan idan ya zamanto akwai sallah a gabanka, tsakaninka da ita akwai tazara lokaci mai tsawo, kana ka jinkirtar da wanka ne. Amma idan ya zamanto janabar ta kama ka dab da haka akwai sallah, to yanzu kaga lokaci zai mace ma, wajibi ne ka gaggauta yin wannan wanka dan karkarar sallar jami'i. Wadih. Yace wastihbabu tanzif inda an-nawm. Aka wannan hadisi yana nuna cewa mutum za ya yi tsafta a lokacin da mutum ya zama to kana da tsafta a lokacin da zaka kwanta, ko da tsafta din ba kamila ba ce. Yake cewa qala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi yana cewa wal hikmatu fihi, hikmar da ke cikin wannan hadisin shine annal mala'ika tab'udu 'anil wasakhi war rihil kariha. Mala'iku suna nisantar iska wanda yake mummuna, kuma suna nisantar ƙazamta. Bi khilafi shayatin, saɓanin shaidanu, fa innaha taqrubu min zalika, su kuma suna kusantar abin da yake iskan shi baya da daɗi da kuma ƙazamta. To shi yasa ta shari'a ta shar'anta ma dan kakka kwanta da ƙazamta, kai ya zamanto mala'iku za su nisance ka, to sai kai arwalla ka kwanta. Saboda me? Wannan yana sanya mala'iku ba za su nisance ka ba. Wannan magana tana cikin Fathul Bari. Haka yana daga cikin dalilan da ke nuna cewa wankan janaba lokacin shi yana da yulwa, hadithin Aisha da Ummu Salma wanda yake cikin Sahih na al-Imam Muslim, wanda suka tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan tashi ya ɗauki azumi bayan ketowa alfijiri na biyu, kuma yana da janaba, ba zai yi wanka ba sai lokacin sallah ya zo. To kaga nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallama janabar da ta kama shi lokacin da ya kusanci iyali ne, yana jinkirta ta har alfijiri ya keto bai yi wanka ba, Sai dai kahin sallah za ya yi wanka ɗin. Haka akwai hadisin Abdullahi ibn Qais yake cewa na tambayi Aisha yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi idan yana da janaba, akana yaghtasilu qabla an yanam, yana yin wanka ne kahin ya kwanta, am yanamu qabla an yaghtasil, ko kuma yakan yi kwana ne kahin ya yi wanka. Qalat Aisha tace kullu zalika qad kana yaf'al, kullu zalika qad kana yaf'al. Dukkan waɗannan annabi kan yi su. Wani lokaci yakan yi wanka sannan ya kwanta, wani lokaci kuma yakan kwanta sai in ya taso daga kwanan sallallahu alaihi wasallam sa'annan sai yayi wanka. Tace rubbama ightasala fanam wa rubbama tawadda'a fanam. Su da dama yakan kwanta in ya tashi sai ya yi wanka, ma'ana yakan yi arwalla sannan ya kwanta. Wani lokaci kuma yakan yi wankan sannan kuma ya kwanta. Abdullahi ibn Qais ya ce alhamdulillahi alladhi ja'ala fil amri sa'atan. Godiya ta tabbata ga ubangijin da ya sa yulwa cikin al'amari, bai dora mana cewa da janaba ta kama ka dole a gaggauce ka gaggauta wanka, sai ya samu al'amarin yulwa. Sai dai mafi kamala mafi kyau shine kai wanka, musamman mai yiwuwa wani abu ya iya gitto ma wanda zai yana buƙatar tsarki. Misali kana zaune da janaba, musamman kai ne limamin unguwa ko kana ɗaya daga cikin ustazan da yurjau ilaihim, ana koma zuwa gare su a cikin unguwa, kawai sai wani ya mutu ana buƙatar sallar gawa, to kaga yanzu kuma wanka yayi mai ya kama ka. Saboda haka al-afdal ne kamar yadda muka yi bayani a hadisin Abu Huraira, wanda lokacin da ya sullace ya je wanka bayan ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, muka tabbatar da cewa mutum ya zamanto kan hali mafi kamala ko da yaushe, wannan shine al-afdal, shine mafi kyau, amma ba shi ba wajibi bane. Tayyib, anan da yake cewa idza tawadda'a ahadukum, idan ɗayan ku yayi arwalla falyarqud, ya kwanta. Alwudu a yaren larabci yana ɗaukar wanke gaɓoɓi kawai, ko da baka yi arwalla ta shari'a ba. Kamar misali mutum ya wanke hannuwa ne, wannan ana kiran shi alwudu. To anan ana nuna alwudu shar'i ko ana nuna alwudu lughawi? Ha? Ana nuhin alwudu shar'i ba alwudu lughawi ba. Saboda me? Malaman usul suna da wata kaida, suka ce iza dara lafzu bainal, ko kuma iza dara annasu, idan nasi ya kai ya komo bainal ma'na lughawi wal ma'na shar'i fal aslu an yuhmala ala al ma'na shar'i. Idan muka samu nasi wanda yana ɗaukar ma'ana ta shari'a, yana ɗaukar ma'ana ta lugha, to asali za ka fassara nassin ne da ma'ana ta shari'a, sai in mun samu wani dalili wanda yake kawar da wannan nassi ɗin daga ma'ana ta shari'a zuwa ma'ana ta lugha. Saboda asali annabi ya zo ya karantar da mu ne shari'a, ba lugha ya zo ya karantar ba. Kaga yanzu da Allah yake yanzu misali as-salatu takan zo da ma'ana addu'a, wannan ita ce asalin ma'anarta ta lugha. Ya ka ce as-sala ana nufin addu'a, to sai Allah ya ce wa salli alaihim inna salataka sakanun lahu. Kaga wannan lafazin kai musu as-sala, za mu fassara shi da addu'a ko za mu ce idan aka kama annabi zakka ya tashi mu mutanen sallah? Sai mu ce wannan yana nuhin yayi musu addu'a ba wai sallah ba. Saboda me? Akwai hadithin da ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ya an kamai zakka yakan yi addu'a ga wanda suka kawo. To kaga nan muna dalilin da ke nuna ana nuhin al-ma'ana al-lughawi. To amma a lokacin da Allah madaukakin sarki ke cewa qimus salata wa atuz zakata, na as-salatu yana nuhin me? As-salatu shar'iyya, sallata shari'a. To da haka anan da yake cewa idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku idza ma'ana na'am idza tawadda ahadukum falyarqud, yana nufin alwudu ash-shar'i, zaka yi arwalla ce ta shari'a. Sannan ita arwallar da kanta wadda zaka yi kahin ka kwanta idan kana da janaba mustahabbi ce, ba wajiba ba shi. Tare da cewa akwai malaman da suka ɗauka cewa wajibi ne, kamar wata fatawa daga cikin fatoyin al-Imam Malik da waɗansu malamai Wanda suka yi muwafaka akan wannan, da kamar 'yan zahiriya. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, ba wajibi ba ne, saboda muna da riwaya a cikin Sahih na Ibn Hibban wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na'am yatawadda'u in sha'a, yana yin arwalla in sha'a, in ya ga dama. Kenan ƙayyade arwallar da ya yi da ganin dama ya nuna ba wajibi ba ne. Dan inda wajibi ce to ba a ce in ka ga dama, kawai za a ce ya tawadda, kawai ya je ya arwalla, babu wani zancen cewa sai ya ga dama ko bai ga dama ba. Haka wannan hadisi din yana karantar da mu yadda sahabbai suke da kwaɗayin fahimtar shari'a. Duk wata matsala idan ta taso sukan koma su je su bincike Annabi sallallahu alaihi wasallama me za ya ba da fatawa a kai. Saboda haka haramun ne akan musulmi ya zaman shi da jahilci, yana buƙatar fahimta ko yana buƙatar sanin wata shari'a daga cikin shari'o'i, kawai sai ya ce ya kwanci ne, ya ce kawai ba sai ya tambaya ba. Allah ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamu, ku je ku tambayi ma'abuta sani a lokacin da kuka kasance ba ku sani ba. Mas'ala ta ƙarshe da take da alaƙa da wannan hadisi, shin menene hikima ta wannan arwalla ɗin da aka ce ka yi? A yanzu mun karanta maganar da Ibn al-Jauzi ya faɗa, kamar yadda Ibn Hajar ya nakalto daga gare shi, cewa hikimar shine mutum ya nisanci, saboda shaidanu sukan kusanci mutum idan yana da ƙazamta da iskan da baya da daɗi. Mala'iku kuma sukan nisanci mutum idan yana da ƙazamta ko yana da iskan da baya da daɗi. To wannan hakikatan akwai nassoshi wanda suke tabbatar da wannan, cewa idan shaidanu suna sa abin da yake mai a wurin da yake na ƙazamta ne da sauransu. Dalili mafi kusa gare mu shine hadisin da muka karanta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya shiga makewaya yakan yi wannan addu'a ta Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan sai nuna shaidanu suna zama a makewaya, wannan makewaya wuri ne na ƙazamta. Sa'annan kuma mala'iku na daga cikin dalilan da ke nuna idan mutum yana da iska wanda baya da daɗi, mala'iku na nisantar shi. Annabi ya gai sallallahu alaihi wasallama a hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito cewa fa innal mala'ika tata'azza mimma yata'azza minhu ibnu adam. Mala'iku sukan cutu daga dukkan abin da ɗan adam yakan cutu gare da shi. Shi yasa Annabi yake cewa idan ɗayan ku ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa, kada ya kusanto a masallacin mu. To ga waɗannan nasoshi suna tabbatar da wannan fikira, ma'ana suna tabbatar da wannan mas'ala a dunkule. To amma cewa ita wannan arwallar yinta saboda waccan hikimar ce, babu nassin da yake tabbatar da haka, sai dai in za ka ɗauki waɗancan umumatikin ka saka su a nan. Shi yasa waɗansu malamai suka ce kan wannan al'amari hikimar shi shine hikima ce ta'abbudiyya, ibada ce aka saka kai kawai. Me hikimar? Suka ce Allahu a'lam, amma za ka yi shi kawai saboda ibada ce. To galibi wannan shine tarbiyyar da ake so musulmi, asali ta ce ake so musulmi ya ɗauka. Ina Allah ya ce ayi kaza, ka fahimci sirrin baka fahimci sirrin ba, ka fahimci illar baka fahimci illar ba, ka fahimci hikimar baka fahimci hikimar ba, ka ce sami'na wa ata'na, mun ji mun yi da'a, sai ka je ka aikata. To amma malamai galibi suna tattauna nassi idan ya zo, me hikimar da yasa aka ce ai, me illar, saboda su suna fa'idanta da wannan. Idan aka gano kaza da aka haramta ga illar da yasa aka haramta, to idan aka samu irin wannan illar cikin wani abu sai a yi kiyasi shi ma wannan abu a haramta shi. To idan kana neman illa da hikima saboda irin wannan maslaha, baya da laifi, bal ma abu ne wanda yake abun yabo, saboda kawo gudunmuwa ce ta musamman a cikin babi na ilimi. Amma idan mutum ka tsaya kana bincike, kana kwalkwale, kana kwalkwalo abubuwa irin yadda 'yan bid'a ke yi, don daga ƙarshe in hankalin shi bai fahimci matsalar ba ko bai fahimci hikimar ba, sai ya ture nassin da hankalin shi. To wannan kuma abun mazamma ce, abun zargi ne. Kamar misali yanzu Mu'tazilawa yana daga cikin dalilansu da yasa suka yi inkarin azabar kabari, suka ce idan muka zo muka tona kabarin ba wata ni'ima ko wata rahama ko wata azaba da muke gani. Ta ƙarƙashin wannan sai suka yi mai, sai suka tunkuɗe hadisi, suka ce babu wata azabar kabari. Mizani suka tunkuɗe shi da matsaloli da dama. Sai aka waye gari suna tsarkake tunaninsu da hankulansu, amma ba su tsarkake nassi, wanda shi nassi daga Allah ko daga manzon shi sallallahu alaihi wasallama idan ya tabbata, wannan shine kamata mutum ya tsarkake, ba wai hankalinka ba, saboda hankalin dan adam naqis ne, hankali ne wanda yake akwai abubuwan da sun yi ƙarfi ne. To haka kuma sai hadisi na gaba, an Ummi Salama radiyallahu anha, an karɓo daga Ummu Salma, Allah ya ƙara mata yadda, zaujin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, haka yake a wajen ku, zaujin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, matar annabi sallallahu alaihi wasallama, qalat, tace ja'at Ummu Sulaimin, Ummu Sulaimu ta zo. Idan baka san Ummu Sulaimu ba, imra'atu Abi Talha, ita ce matar Abu Talha. Ta zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a wajen manzo Allah tsira da aminci Allah ya kara tabbata gare shi, faqalat, sai ta ce ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, inna Allah, lalle Allah, la yastahyi min alhaq, baya jin kunyar gaskiya. Fa hal ala almar'ati, shin yana akan mace, min ghuslin, ta yi wanka, idza hiya ihtalamat, idan ta yi mafarki? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah tsira minci Allah ya kara tabbata gare shi ya ce na'am, ya ce eh, za ta yi wanka, amma da sharadi, idza hiya ra'atil ma'a, idan ta ga ruwa, ma'ana idan ta ga maniyi. A wajen ku haka yake? Idza ra'atil ma'a, idan ta ga ruwa kenan. Wannan hadith al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Ilmi, babul haya'i fil ilmi, da kuma cikin Kitabul Ghusli, babun idza ihtalamat al-mar'a, ko babu idza ihtalamat al-mar'a, da kuma Kitabu Ahadithil Anbiya, babu khalqi Adama wa dhurriyyatihi. Haka ya rawaito cikin Kitabul Adab, babu tabassumi wa dhahik, da kuma babu la yustahya min al-haqqi littafaqquhi fi ad-din. Haka al-Imam Muslim ya rawaito cikin Kitabul Hayd. Ma'ana wannan hadisi ya cika sharaɗin malam, kamar yadda na baya ma ya cika sharaɗi ne, hadisi ne wanda yake muttafaqun alai. Wadda ta rawaito wannan hadisin ita ce Ummu Salama, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, tana ɗaya daga cikin iyayen mu'minai, saboda tana ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anan ya ce zaujin nabi, bai ce zaujatin nabi. A ɗan larabcin mu na yau na sama sama za ga zaujatu ake cewa ko? To amma a can da asali ana cewa azzauj namiji, azzauj mace, duka ana gaya musu. Kuma wannan shine istilahin Qur'ani. Wa qulna ya Adamu uskun anta, bai ce wa zaujatuka ba, sai ya ce anta wa zawjukal janna. To asali malamai suka ce akwai abubuwan da suka kawo sa wannan atta din da a tantance, kamar misali malaman rabon gado suna da azzauj, suna da azzauja. Idan aka ce azzauju kawai babu wani abin da ke tantancewa. Mai yiwuwa wani in ya zo wajen rabo sai ɗauki haƙƙin mace ya ba namiji, ɗauki haƙƙin namiji ya ba mace, to sai aka sa ta'un, sai a ce azzaujatu, mata. Amma mai yiwuwa a yau a larabci idan ka ce ma wani ai azaujuka maujuda, sai ce khata, zaujatuka maujuda zaka ce, ko ba haka ba? To ya halatta ka ce azzauju kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani. Wannan sahabiyya aljalila Ummu Salama, Imam Zahabi rahimahullah cikin Siyaru A'lamin Nubala yana cewa ana kilgata cikin fuqaha sahaba, ba wai cikin fuqaha al'ulama ba, cikin fuqaha sahaba, a cikin sahabbai ma ana kilgata cikin malaman fiqh. Muna fahimta? Wanda wannan ba karamar daraja ba ce. Ko yanzu aka ce wani malamin fiqh ne, ana ƙirga shi cikin fuqaha'u hadha zaman, to ya kai a jinjina mai. To ballantana a lokacin sahabbai. Sunanta shine Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya al-Qurashiyya, min awaili man aslama. Tana ɗaya daga cikin mutanen farko farko da suka musulunta. Ta yi hijira ma ta je Habasha. Sannan tana daga cikin min ajmali nisa'il Arab, tana daga cikin mafi kyawun mata Na Larabawa. Urifat bin ra'ayin rajih wal aqli sa'ib, an santa da kaihin hankali da ra'ayi mai ƙarhi. Tana da ra'ayi wanda yake mai kaihi, mai ƙarhi, sannan kuma hankalinta hankali ne wanda yake hukunta abubuwan da suka dace. Ummu Salama radiyallahu anha tana ɗaya daga cikin wadda tana son Ahlul Bait sosan gaske. Shi yasa lokacin da labarin kisar Husaini ya zo gare ta, sai ta suma saboda tsananin yadda take son iyalla Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aure ta bayan rasuwar mijinta Abu Salama. Shi Abu Salama suna da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ke iya tuna alaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abu Salama? Wancan karatu da muka yi na Umda a darasi na 100, wanda shine darasinmu na ƙarshe a ciki, alaƙar ta bayyana cikin wannan darasi. Ko duk kun manta? Hayaniyar kasuwa da rikicin mata da hayaniyar makwabta da ta yara duk ta mantar da ku. Sun sha nono ɗaya su da Annabi, ma'ana al'ahu ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam minar rada'a. Sun sha nono ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da ta ce ma Annabi ina ma dai a ce ya auri, a'a, lokacin da ɗaya daga cikin matan shi take cewa ina ma dai ya auri kanwarta, sai ya ce a ba zai aure. Sai suka ce to ai ko mun ji labarin kana son ka auri diyar Ummu Salama. Sai yake cewa ko da ba Rabiba ita ba ce, to ai me ake cewa mahaifinta dan uwa ne a gare ni minar rada'a. To tunda ko dan uwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam minar rada'a, kenan bai halatta ba ya auri, bai halatta ya auri shi ba sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan Ummu Salama radiyallahu anha, hadisan da suna cikin kutubu sita: Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmidhi, An-Nasa'i da Ibnu Majah, da cikin masani da ma kana samun hadisanta. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun yi ittifaƙin ruwaito hadisanta guda 13, kamar yadda al-Imam Zahabi yake cewa al-Imam al-Bukhari ya kaɗaita da hadisanta guda uku, al-Imam Muslim ya kaɗaita da hadisai guda 13. Ita ce mace ta ƙarshe da ta rasu daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallama alal qaulir rajih, a bisa kan magana mafi inganci. A cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ta ƙarshe da ta rasu. Ta rasu hijira tana da shekara 61, shi ma a bisa kan magana mafi inganci. Ta rayu kusan shekara 80 da goma, kusan shekara 90 kenan ko? Tayyib. Qalat, take cewa ja'at Ummu Sulaimin, Ummu Sulaim ta zo. Ummu Sulaim masmuha, me sunanta? Me sunan Ummu Sulaim? Ka kusa. Akan ce mata Ar-Rumaisa ko Al-Ghumaisa, duk ana faɗi. Amma sunanta shine Sahla bintu Milhan, ita ce uwar Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Daga lokacin da Annabi ya hijira sallallahu alaihi wasallam, ta ɗauko Anas ta kama Annabi, ta ce wannan yi maka hidima. Kuma har ta nemi ayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Anas addu'a, ce sai Annabi ya ce Allah ya yawaitar da ‘'ya'ya ne, ya yawaita mai arziki, kuma ya tsawaitar da rayuwar shi. Abu Talha mijinta, ma'ana wannan gidan dukkan shi gaba ɗaya gidan albarka ne. In ka dubi Anas, in ka dubi Abu Talha, in ka dubi Ummu Salama, dukkan, in ka dubi Ummu Sulaim, dukkan su kowanne tarihin shi wani abu ne mai zaman kai ne. Wani daga cikin malamai ya rubuta wata risala cewa imra'atun tahfu ila mithliha alqulub, ma'ana kan Ummu Salama ne yayi wannan risala ɗin. Ummu Sulaim, kan Ummu Sulaimin. Ummu Sulaim a lokacin da Abu Talha ya so ya aure ta, ya zo ya ce yana son ya aure ta bayan Mutuwar baban Anas, tunda shi mahaifin Anas asali abin da ya faru shine lokacin da ya ji Annabi zai zo Madina, ya ce shi ba zai isko shi ba, ya ce dan ya san in ya zo zai haramta giya, shi kuma baya yi sai da giya. Kawai sai ya yi Dimashq, a can ya mutu. A lokacin da Abu Talha ya so ya aure ta, ya zo wajenta, ya ce yana son ya aure ta. Ta ce mishi wallahi irin ka kam la yurad, ba a watsi da neman irin ka, amma kana da matsala. Matsalar ka shine kahiri kake, ni kuma ba zan auri kahiri ba. Ya ce mata ki dai faɗi gaskiya kawai, azurfa da zinariya ce baki gani ba, kawai su ne manuwarki, ba wani zancen wai ban musulunta ba ko abin da ya yi kama da haka. Ta ce mishi wallahi zinariya da azurfa ba su ba ne gabana, amma ka musulunta, in ka musulunta musulunci shine sadakin nawa. Muna fahimta? Sai ya je ya musulunta, musuluncin nashi sai ya zamanto sadakinta. Thabit ibn Aslam al-Bunani da yake rawaito hadithin daga Anas ibn Malik ya ce a tarihin musulunci ba mu harrace sadaki mai tsada ba kamar irin wannan. Muna fahimta? To kamar yau ne mutum ya zo yana jan wando, ya bar gashin baki dumu-dumu, ya laulaye wuya da carbi, ga bid'a gabas ga yamma ta danne shi a ko'ina. Ta ce kana son ya aure ka? Eh, je ka zama salafi, ka bar gemu, kada ka aske, ka rage gashin baki, kuma ka ɗage wandonka. Yau ana samun wannan? Illa man rahima rabbuka. Wallahi za ka ga hafiza qanita lillahi ta'ala, ga ilimi, son kowa kin wanda ya rasa, amma dukiya ce gabanta. Ka zo ka hardace Qur'ani, ta ce to akramakallahu ba har da ba za mu ci takardun ne. Ka san galibi abin da mutane suka ɗauka shine ba a ba talaka arme saboda baya da dukiya. Wa ya gaya miki zai mutu yana talaka? Na farko kenan. Sannan idan kin auri mai kuɗi, wa ya gaya miki har ya mutu har ku rabu yana da kuɗin? Masu kuɗi nawa suka tsiyace, talaka nawa suka yi kuɗi daga baya? Mutane suna da yawa. Amma galibi za ka gaban mutane a yau ba addini ba ne, ba khuluq ba ne. Ba muna cewa in mutum ya zo baya da aikin yi rago mai kasala ɗauka ba shi ba. A mutum ne ya zo yana da aikin yi, yana da kamun kai, yana da hali na ƙwarai, yana da addini, gashi da sunna, sai a bashi aure. Amma zancen cewa sai ya ka da abu nan sai a fara zancen to akwatu nawa zaka kawo, akwatun kuma ɗan Dubai, ba wannan na cinta ba, ko ba haka ba? To duk waɗannan abubuwa suna daga cikin miyagun al'adun da suke hana aure a yau. Ga 'yan mata nan barjat sai aihuwa suke ta 'ya'yan banza. Kuma abin bakin cikin shine lokacin suke aihuwa waɗannan 'ya'yan da ba su da ubanni, abin da ake ba su baya da wata kima. Akwai wadda ma ƙarya ne zai sharara mata, ya yi mata hudubar Iblis, sai ta ba shi kanta. Akwai wanda ɗan abinci ne zai sai mata, akwai wanda jikka ne zai bata, ya je wannan lalatar da ita. Idan ka ɗauko jikka ka ce ba ma jikka 100, ka ce da Allah baka, sai a ce akuya ce ko tumkiya ce, ko ba haka suke cewa ba? Ce ai ba yar akuya ce ba, ai ba tumkiya ba ce, balle a ɗauke ta baka ita a wannan farashi ɗin, wannan kaskanci ne, wannan ba kaza ba ne. To sai a je a bata abin da bai kar rabin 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 wannan ba, a hura mata ciki. Yanzu sai a koma rigimar rago da shi, wanda kuma babu ko shakku wannan tunkiyar da za a je a so kasuwa ta hita mutunci a idanun mutanen kirki. Muna fahimta? Da haka wanda yake da ɗaya ko yake da wadda take ƙarƙashin shi, ka samu mutumin kirki mai addini, mai ɗabi'un ƙwarai, mai sana'ari, kawai ka bashi aurenta. Wannan arziki a wajen Allah yake. Mai yiwuwa a farko al'amari talaka ne, daga baya Allah ya buɗa mai arziki. Wannan kuma an gansu an yi a ƙirga. Sannan shi Abu Talha shi da kan shi da ya musulunta, ya yi musulunci wanda yake gangariya, har aka wayi gari lokacin da Allah ya sabko da ayar da ke cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ya ce ba za ku samu aljanna ba sai kun ciyar daga cikin dukiyar nan taku da kuke so kuke ƙauna. A garin Madina Abu Talha yana da wata gona. Wannan gonar ko kuma wannan lambun yana da uwayen dabino masu albarka, tana aihuwa.
Ita ce mafi soyuwar gona a gare shi, Albairuha. A cikinta ma akwai rijiyar da ruwanta masu zaƙi ne, suna da daɗin sha, har Annabi yake zuwa can don ya sha ruwa sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah ya sabko da wannan aya, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ya kai Annabi, Allah ya sabko da aya ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, ni kuma ba ni da abin da nake so a dukiyata kamar Albairuha, khudha fa hiya sadaqatun fi sabilillah. Yace ka ɗauke ta, wannan sadaka ce fi sabilillah, ka yi abin da kaga ya dace da ita. Ta amma a yau galibi za ga mutum yana cewa sunna sunna, idan an taɓa aljihu sai ya mace. Sunna ta ko ina amma banda ta aljihu. Idan ya yi auren mace ɗaya, bayan wata ɗaya wata biyu ya ga wata ya ƙaro, bayan wata uku ya ƙaro wata, bayan shekara ɗaya ya ƙaro wani haba aka sai ce sunna ce. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Shi yasa ƴan mata suka ce duk ustazai sun iya ayan nan, duk jahilcin Ustaz ya yi wannan aya. Wai fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba', sai ce wallahi sunna ce. Tayyib, amma unguwar su masallaci na son gyara, duk waɗansu ayoyin da ke bayani kan infaki za a ja mai su, ba zai imanin ba zai motsa ba. Nan kan ba da shi ake ba. Ya ga zuwa ana neman taimako, ce ba da shi ake ba. Da an ja ayan sai ya ce haba, kaji gaskiya, su Alhaji wani na nan da dukiya sun mallake, kun ji ku ba da fi sabilillahi. Shi wa shi yake ba da shi ba, ba da shi ba ake. Wannan ya daga cikin musibar da talakawa suka faɗa ma a yanzu, shine yana zancen ciyarwa, kowa sai ya dinga hararo Alhaji wani, ai da su wane ne ake. Alhali a lokacin sahabbai idan Annabi ya yi bayani ya ce ai sadaka, wani sahabi idan ya ji baya da kodala, baya da abin da zai sadaka, sai ya ɗauki gatari sai ya shiga daji ya je ya saro itace ya zo ya saida dan ya ba da sadaka fi sabilillah. To waɗannan su ne salaf ɗin, su ne ake son kai koyi da su fi kulli shay, cikin dukkan komai. Kai sadaka, kai koyi da salaf a babin sadaka, koyi da salaf a neman ilimi, koyi da salaf a babin mu'amala, koyin salaf a cikin ɗabi'u, cikin dukkan komai so ake kai koyi da su mastata'ata, gwargwadon ikon ka da iyawarka. Abu Talha sunan shi Zaid ibn Sahal al-Ansari al-Khazraji, ya halarci yaƙin Badar, ya halarci yaƙi na Uhud, radiyallahu anhu wa ardahu. Wannan hadisi din yana daga cikin abin da yake karantar da mu na fa'idodi, ko kuma kayan haka. A nan a wannan hadisin Ummu Salama ita ce take ba da labarin cewa Ummu Sulaimin ta zo ta yi wannan tambaya. A lokacin da ta yi wannan tambaya, kamar yadda yake a Bukhari, faghattat Ummu Salamata ta'ani wajaha, sai Ummu Salama ta ruhe huskarta. Wa qalat, ta ce, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, awa tahlimul mar'a, shin yanzu mace na mawalki? Ce mace ta zo ta kwanta ta yi mawalki kamar yadda namiji yake yi, cewa gashi yana kwanciya da wata, ita ma ta yi mawalkin wani yana kwanciya da ita. Ta ruhe huskarta saboda me? Istihya'an, saboda ta ji nauyin abun, ta ji kunya. Sai qala, sai Annabi ya ce, na'am, taribat yaminuki fa bima yushbihuha waladuha. Yace idan mace ba ta wannan, to ta wace hanya ce ɗanta yake kamanceceniya da ita? Kaga a wannan riwaya da ke Bukhari, Ummu Salama ita ce ta yi wannan magana. Amma akwai riwaya a Muslim, Aisha ta ce fadahtin nisa. Riwayar sai ta nuna Aisha ce ke zaune a nan, sai ta ce mata, amma ke kunyatar da mata, mace tana wannan mawalkin da kike zo kina abin nan, awa nisa awa tahtalimul mar'a, mace za ta yi mawarki, fadahtin nisa, kin tona ma mata asiri, kin kunyatar da su. Shine Al-Hafiz Ibn Hajar sai yake cewa wa yumkinu al-jam'u bi annahuma kanata hadiratai. Za mu iya jam'i tsakanin waɗannan riwayoyi cewa da Aisha da Ummu Salma duk suna zaune a lokacin da Ummu Sulaimin ta yi wannan tambaya ɗin. To wannan hadisin yana daga cikin abin da za ya karantar da mu na fiqhu, falalata Ummu Sulaim radiyallahu anha, kasancewar yadda take kwaɗayin ƙoƙarin fahimtar addininta. Sannan kuma wannan hadisi yana ɗaya daga cikin dalilan da ke karantar da musulmi iya tambaya.
Kaga a lokacin da ta zo za ta yi tambaya kan abin da ana jin kunyar shi, abin da yake da alaka da kwanciya da jima'i da sauransu, sai da ta yi tambaya mai kyau. Kuma kahin ta yi tambaya sai da ta yi shinhiɗa, ta ce inna Allah la yastahyi min alhaqqi. Kaga ya annabi ya san wannan, amma tamhidi ne take, tana son ta kai ga wata manufa. To kahin ta kai ga manuhar bari ta yi shinhiɗa wadda ke nuna ba wai rishin kunya ne gare ta ba, a neman ilimi ne take yi. Shi yasa malamai suka ce husnu su'al nisful ilmi, iya tambaya rabin ilimi ce, iya tambaya rabin ilimi ce. Haka wannan hadisi din yana karantar da mu cewa baya daga cikin abun yabo mutum a ce wai ka ce kana jin kunya saboda haka baka tambaya, kuma ba ka iya sa wani ya ma tambaya, sai ka zauna da jahilci ka ce wai kunya kake ji. Bal wannan bata daga cikin kunya. Shi yasa al-Imam al-Bukhari rahimahullah a cikin Kitabul Ilm yake cewa babul haya'i fil ilm, babin da yake karantar da mu jin kunya, babul haya, babin da za a yi bayani kan jin kunya fil ilmi. Yace wa qala Mujahid, Mujahid ibn Jabr yana cewa la yata'allamu al-ilma mustahyin wala mustakbir. Duk mai jin kunya to ba zai samu ilimi ba, ko kuma mai girman kai. Waɗannan biyu, in kana da kunya cewa wai ba ka iya tambaya, wai ba za ka nemi ilimi ba, kana jin kunya, to ba za ka samu ilimi ba. Haka mustakbir, mai girman kai. Ni yanzu a matsayina na wane a jini ina tambaya kan wankan janaba, sai a ce kenan duk tsawon rayuwar nan ta ban iya wankan janaba ba. To dama ai baka iya ba, dama baka iya ba. To sai ga girman kai, mutum ya girman kai ya ce ba zai iya tambaya ba. Ya ce wa qalat Aishatu, al-Imam al-Bukhari ya ce Aisha tana cewa ni'man nisa'u nisa'ul ansar, ma dallada matan al-ansar, ma dallada mata na al-ansar, lam yamna'ahunna al-haya'u an yatafaqqahna fi ad-din, jin kunya bai hana su ba su nemi fahimtar addini. To shi ne al-Imam al-Bukhari sai ya kawo wannan hadisi da muke sharhi. Ibn Hajar sai yake cewa wa qad taqaddama anna al-haya'a min al-iman, bayani ya gabata cewa jin kunya yana daga cikin imani. Sai ya ce wa huwa shar'iyyu, shine jin kunya na shari'a, allazi yaqa'u ala wajhi al-ijlal wal ihtiram lil akabir, shine wanda yake zuwa yake abkuwa a bisa kan huska ta girmamawa da mutunta manya. Wa huwa Mahmud, wannan abun yabo ne. Mutum ya ji kunya shine yana jin kunya, yana girmama wanda yake gaban shi, yana darajantar da wanda yake gaban shi. Duk mutumin da ya cancanta a girmama shi, a karrama shi, yakan yi mai. Yana jin kunyar a gan shi yana sabon Allah, yana jin kunya ya ga Allah ya gan shi yana sabo, to wannan abun yabo ne. Yace wa amma ma yaqa'u sababan litarki amrin shar'iyyin fa huwa mazmum. Amma jin kunyar da zai abku ya zamanto dalilin da zai hana ka sanin wani abu na shari'a, fa huwa mazmumun, wannan abun zargi ne. Walaysa huwa bi haya'in shar'iyyin, ba wai jin kunya ne wannan na shari'a. Kaga ai wannan istilahin ko Bahaushe yana da shi. Bahaushe ma kunya kashi biyu yake raba ta. Akwai abun yabo, akwai kunya ta yabo, akwai kunya ta zargi. Idan Bahaushe ya ce amma wallahi wani kaji kunya, yabon shi ko zargi? Ko kuma ya ce wallahi wannan abun kunya ne, wannan kaga zargi ne. Amma idan ya ce kai wani masha Allah gaskiya mutum ne mai jin kunya, kaga nan yabon shi yayi. To haka a shari'a akwai yadda kunya take zamantowa abun yabo, akwai abin take zamantowa, akwai yadda take zamantowa abun zargi. Yace walaysa huwa bi haya'in shar'iyyin, wannan ba jin kunya ba ne na shari'a wanda zai hana ka san wani al'amari da yake da alaka da shari'a. Yace wa inna ma huwa da'fun wa mahana, ya ce wannan rauni ne ma da abun kunya. Wa huwa al-muradu bi qawli Mujahid, shine Mujahid yake nuhi a cikin waccan tashi magana da yake cewa la yata'allamu al-ilma mustahyin. Wannan shine abin da yake. Kamar yanzu misali zaka ji wani yana wai kunya ce yake shi, sai wani zankame man ƙato ya shiga gidanai ba izini ba sallama, kawai sai ya isko ƙato cikin gidanai, sai ya ce wallahi yana jin kunya ba ya mai magana, ce wallahi nauyin shi na shi na kasa mai magana. Ko ba haka ba? To kaga wannan ai ba jin ba abun yabo ba ne, wannan kaskanci ne, tozarta ce. Tunda gidanka ya zama to kamar tasha, duk wani ƙato idan ya ga dama sai ya shigo gidanka. Ko kuma ko haƙuri akwai wanda ke ba haƙuri ba ne. Kamar yanzu kawai cewa ana ai wallahi akwai haƙuri gare ko mari kalafta mai bai ce ma kala.
To kaga wannan ai ba abun yabo ba ne. Saboda haka yana da kyau mu fahimci shari'a ko mu fahimci kunya da nassoshi na shari'a a babinsu. Alhaya'u shu'batun min al-iman, jin kunya wani yanki ne na imani. Manzo Allah ya ji wani mutum yana ma dan uwan shi wa'azi kan kunya, ya ce da'hu, ka bar shi, fa innal haya'a la ya'ti illa bi khair, la ya'ti illa bi khair, ba zai kawo komai sai alkhairi. To wannan ana nufin jin kunya na shari'a. Amma jin kunyar da zai hana ka ka fahimci musulunci, ka fahimci addini, ka fahimci shari'a, ka fahimci sunna, wannan abun zargi ne. Ko jin kunyar da zai hana ka ka ga munkar, abun ki, ka ga abun sabo a gidanka ko a inda kake iya magana ko inda kake iya hanawa, ka ja baki ka shiru, to wannan abun zargi ne. To sannan kuma wannan hadisi ya nuna halal ne mace ta nemi fatawa ga namiji, sai dai bi dawabit shar'iyya, da ka'idodi da dokokin da shari'a ta yarda. Ba wai kawai shikenan dan an ce mace ya halatta ta tambayi namiji ba, kawai sai ta maida wannan wata kafa, ta nemi lambar malam wane, lambar malam wane, da ta ji shedan ya motso mata kawai sai ta kiran malamai. Su kuma ustazai, wanda yake son shuhura ko wanda yake son dama ya zamanto mashuhuri a wajen mata, sai ka ji ya gyara murya. Ma fi mushkila, fi ayi waqtin yani shi'ti tattasili, ma fi ishkal, duk lokacin ki gara ma ki kira. Allah ya kiyaye. Malam Abubakar Giro ya ce irin waɗannan mata, ya ce wai sai ga wai kana ana karatu a makaranta duk ba su tambaya, sai an gama mata sun watsa sai ta zo ma da ta ce mala ina da tambaya a Bulugul Maram. Ya ce ke fasika. A ga wannan tana son ta laɓe da Bulugul Maram ta kama malam hari kenan. To wallahi kun san wani abu, ustazai sai kun yi taka tsantsan. Akwai shaidanun mata waɗanda kawai daraja kace suke so su karye sunna. Yadda cikin 'yan bid'a akwai maza wanda suke difa'i ga bid'a tukuru, to haka akwai 'yan bid'a daga cikin mata. Sai ta nemi lambar ka, ta yi ta janka, kai ta maganganu na batsa, ashe tana rakodar su. Can sai a ce to shikenan. Kai kun san wani abu, har haɗa kai 'yan bid'a na iya yi da karuwa ko fasika wallahi don su tozartar da kai. Saboda wanda ya samu ikon yayi ma ƙazahi ba tare da hujja ba, idan ya samu karuwar da zai haɗa baki da ita don ta jawo ma abun kunya, wallahi zai yi haka, ba abin da ya sha mai kai. Da haka Ahlus sunna sai kun yi taka tsantsan cikin komai. A wasu ne kawai sai ga mata na turo ma tambaya, a karma kalla me tambaya, ko kuma lokaci ka ji an fara tamhidi, akwai shin hidar da ake yi kayan a ce ma wallahi malama ne mun buɗe ƙofa ka zo ka aure mu. Yan ce malam ya halatta idan mace ta ga namiji ta ce tana son shi? Ce wallahi baya da laihi. Ai a lokacin annabi mata mace ta ce ya rasulullah inni wahabtu laka jitu ahabu laka nafsi, na zo in ba da kai, ba laihi. Can sai ta ce to malam ko da irin ka ne ya halatta? Wallahi duk mata na irin wannan. Mata suna da 'yan nasu hikimomin da 'yan dubarunsu wanda suke dan shishin hida a ɗana matarku, sai daga baya ka kasa hita. Yanzu WhatsApp ɗin nan mutanen da ta tona ma asiri masu irin waɗannan mu'amala, Allah kaɗai ya san adadinsu. Wata a cikin wani group ne muna ana cikin group kawai sai muka ga wani sako ya zo da zahi zahi, rahoto labaru da ɗumi su, yana ce ma macen ke dai ki yi ƙoƙari ki dai matsa ya sake ki. Ma'ana shi yana son yanzu ya dawo ya kashe ma wancan aure, muna fahimta, yana son ya sake mijinta, ya sake ta shi ya aure ta. Shine yana dan abin da yana ƙara tunzura ta, yana ce ke dai ki dage. Da Allah ya tashi kama shi sai saƙon ya haɗu a cikin majmu'a. Ko da aka jima sai gadara, sai aka rubuto gadara kawai ya gudu. Saboda wani sharhi zai yi? Ba wani sharhin da za ka yi. To irin waɗannan musibu suna da yawa. Bal akwai waɗanda aka samu har ma shaidan ya ɗauke su har ya kai da suna sawwara al'aurarsu ko matan su sawwara tsiraicin su turo musu. Kuma wannan ma za gobe za a gan shi a mimbari. To irin wannan da ko kuma wani ne a ya kira wata budurwa sun yi hira ta batsa, sai ka ji ana yawo da shi. To ku ji ku ga koha su ke ga mutanen, kaji malaman su ne ka hira da 'yan mata. To shikenan yanzu a cikin 'yan bid'a babu mazinaci? Akwai mazinaci. Amma shin a aƙidar ɗan bid'a zina ta halatta? Wannan kan sai dai wajen sufaye, ko ba haka ba?
Wanda za a ce shehu wani saboda tsananin karama ta bakin gidan karuwa yake zama, wallahi wannan akwai shi a rubuce a cikin muhadarat Zaria ta Shehu Ibrahim Inyas, muhadarar da ya je Zaria, karanta Taqdisul Ashkhas fil Fikr Shi'i na Ahmad Lo, wannan malami dan ƙasar Senegal. A ciki yake nakaltowa daga gare shi cewa ya ba da tarihin wani dan wani kahiri yake cewa ba musulmi ba, ya shiga aljanna saboda ya yi zina da wata Tijjaniyar da ko wurin Tijjaniyar ta bari. To wannan su a babin addinin sai. Amma mu yanzu ka ahli sunna, idan ka tambaye mu zina halal ce, sai mu ce wanda ya halatta zina kahiri ne. Zina halal ce, sai mu ce ko bai halatta ta ba, ma'ana me hukuncin zina, ko bai halatta ta ba, kabiratun min kaba'ir zunu. In ya je ya zina shi ba mu ta shaha ba, shi ta shaha, ba masumi ba ne, ba masumi ba ne. To shi kenan sai a maida shi wani makami, a yi ta yawo da shi ana talla. Sannan 'yan tsibbon nan so 100 nawa aka kama suna zina da matan mutane, amma ba wanda za ka je ya yi zina daga cikin 'yan tsibbo zai zama wani abun talla. Amma Ahlus sunna, matarka idan ka goyo ta bisa moto, to sai an tsaya bincike, ce kun gan shi can da wata mace, sai ka ji an fara tambaya yana da aure ne? To shi kenan baya da aure, baya da ƙauna, baya da ya, baya da uwa, baya da muharramat. Shi yasa wallahi Ahlus sunna ku gode ma Allah. Wada misalin Ahlus sunna kamar misalin horar riga ce, fes da wani ɗigo ya taba ta sai ga kawai ana ishara shi kai diba rigarka kaza ya same ta. To amma misalin dan bid'a kamar bakar riga ce, a ini ana gugar bid'a, ana ta gugar dauda, komi sai ya shiga ba wanda ya damu. To amma kaiwa da yake Allah yana son ka da alkhairi, da kayi sabo akwai wani abun ko shaɗa ya so ya tunzura ka, in ka tunan yau da waccan kunya sai ka kawar da kai. Muna fahimta? Tayyib. Haka wannan hadisi ɗaya daga cikin abin da yake karantar da mu, ya halatta mutum ya hakaito alhalin wani a wajen fatawa. Wani ne wani abu sai ka ce me hukuncin wanda ya kaza, wannan ya halatta. Ko ka zo tambaya da kanka, matsalar ta same ka, sai ka ce me hukuncin mutunan da kaza ya faru gare, dan ba dole ba ne sai ka ce kai ne, ko kuma ba dole ba ne sai ka ambaci sunan wanda kake tambaya din akan shi, sai in ta kama dole a ambaci suna ne. Haka wannan hadisi yana tabbatar da cewa Allah yana da sifatul haya, Allah yana da sifatu alhaya, wanda al-Imam Ibn Baz rahimahullah a cikin ta'liqin da ya Fathul Bari yana cewa was-sawabu, abin da an magana ta daidai nan yana ta'liqi ne ga magana Ibn Hajar a lokacin da ya yi ta'awilin sifa ta alhaya. Dan Ibn Hajar yana da kyau mu sani, Ibn Hajar asali yana tahiya ne kan kitab wa sunna, wannan shine asulin tahiyar Ibn Hajar. To amma sai aka samu a waɗansu matsaloli na aƙida ta lallaɓiya ta kwashe shi saboda mai tasirantuwa da ya da asha'ira. Mu fahimta, Ibn Hajar asali yana gudana ne kan ka'idar alkitabu was sunna, amma sai talallabiya ta kwashe shi. Ba Ibn Hajar kaɗai ba ne, da dama daga cikin malamai irin su al-Imam an-Nawawi, irin su Ibn al-Jawzi, irin su al-Imam al-Baihaqi, irin su al-Imam ash-Shawkani da makamantansu daga cikin manya-manyan malamai wanda ake samun su talallabiya ta kwashe su. To wannan ba dalili ba ne da zai saka ce waɗannan malamai da sun zama yan biɗa, kamar yadda aka samu yan haddadiya suke yi, yaran Mahmud al-Haddad su ce suka yi da Fathul Bari da al-Minhaj, sharhin Sahih Muslim na Imam an-Nawawi, hatta Majmu'ul Fatawa suka ce duk a ƙone su, saboda mai wai dalilin su waɗannan malamai suna da kurakurai. To ku da ke cewa a ƙone din masumai ne? Ba masumai ba ne. Idan muka zo muka ce duk malamin da ya kuskure mu yada shi, duk malamin da ya kuskure mu yada shi, to yakan yi wahala ka samu malami. Muna fahimta? Yakan yi wahala mutum ka samu malami. Da haka malami yana iya yayi kuskure. To amma a ɓangare ɗaya ba za a ce to saboda Ibn Hajar ne to a ƙyale kuskuren kuma. Alhaqqu mardudun, shi kuskure kowa ya yi shi, kowa ne ko sahabi ya kuskure, za a ce wannan kuskure ne. Muna fahimta? Sai dai sai mu kare mai martaba ta da daraja ta da kima ta kuskura, amma za a mayar da shi. Shi yasa wani lokaci sai ka ji an zo an karanta ce Imamu Malik ya ga kaza, sai a ce kuskure ne. Abu Hanifa ya ce kaza, sai a ce kuskure ne. Imamu Ahmad ya ce kaza, kuskure ne. Ibn Baz ya ce kaza, kuskure ne. Usaimin ya ce kaza.
Ko Albani ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, sai a ce kuskure. Mu Ahlus sunna ba mu da malami ƙwaya ɗaya wanda za mu ce duk kaf ɗin maganganun shi gaskiya ne, babu kuskure, sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne al-ma'sumu min al-khata, wanda Allah ya tsare shi daga kuskure. Amma tun daga Abubakar har a Sheikhul Fauzan wanda yake raye a yanzu, to gaba ɗayan malaman sunna suna iya su yi kuskure. Muna fahimta? Da haka in kaga ka samu aƙidar cewa kai in malaminka ya ce gabas, to duk duniya sai dai ta kuskure banda malaminka, kana dab da ka zama ɗan ɗariƙa. Saboda ɗan ɗariƙa su ne ke cewa kun ma'a shaikhi kalmayyiti ma'al ghasili, wai ka zamanto gaban malam kamar gawa gaban mai wanka, ka san sai yadda ya juya. Shi ya Shekul Islam yake cewa bai halatta ga musulmi ba ya ɗauki wani ya sanya shi ya zamanto shi ne ma'aunin shi. In ka so shi zai soka, in ka ƙi shi zai ƙi ka. Ya ce annabi kaɗai ake ma wannan sallallahu alaihi wasallama. Wannan annabi kaɗai da wannan martaba ne. Ibnu Baz yana cewa wasawabu, abin da addaidai, annahu la hajata ila ta'wili mutlaqan, babu buƙatar mu ce siffofin Allah mu yi ta'awilin su gaba ɗayan su, musamman wannan siffa da yake magana kan ta alhaya'u. Yace fa inna Allah yusafu bil haya alladhi yaliqu bihi, Allah ana siffantar da shi da jin kunya wanda ya dace da girman Allah ne. Saboda muna da ka'ida, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, ba abin da yake kamar Allah. Duk wata siffar da ka ji an ambata ta Allah daga cikin siffofi, ko da ka ji dan adam shi ma ambace shi da irin wannan siffa, to da su da ta Allah ba ɗaya bace. Shi yasa Allah bayan ya kore a samu kamanceceniya tsakanin shi da wani, sai ya ce wa huwa sami'ul basir. Allah Ubangiji ne mai ji, Ubangiji ne mai gani. Kaga dan adam yana ji, dan adam yana gani, amma ganin Allah da dan adam ba ɗaya ba. To haka ce duk wata siffa Allah yana da ita daga cikin siffofin da suka tabbata a Qur'ani ko a ingantacciyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk siffar ta tabbata ka tabbatar da ita, sai ka ce ba ɗaya take da ta kowa ba, sai ka zauna lafiya. Yake cewa wala yushabihu fihi khalqahu kasa'iri sifatihi. Allah baya kamanceceniya da bayi ne a cikin wannan siffa ta alhayau da sauran siffofin shi, kamar yadda yake cikin ragowar sauran siffofi. Wa qad warada wasfuhu bidhalika fi nususin kathira, ya zo a cikin nassoshi masu tarin yawa Allah ya siffantar da kanshi da alhaya ko annabi ya siffantar da shi. Fa wajaba ithbatuhu lahu ala alwajhi alladhi yaliqu bihi, da haka ya zamanto wajibi a tabbatar ma Allah wannan sifa a bisa kan huskar da ta dace da shi. Yace wa hadha qawlu ahli sunnati, wannan ita ce maganar ahli sunna fi jami'i sifatil warida, a cikin dukkan siffofin da suka zo masu alaka da Allah madaukakin sarki, fil kitabi was sunnati sahiha, a cikin Qur'ani da sunna ingantacciya. Wa huwa tariqun najah, wannan ita ce hanya ta kuɓuta. Fatanabba, dan haka ka faɗaka, wahzar, kuma ka yi taka tsantsan, ka shedinka a same ka kana ta'awilin waɗansu siffofi daga cikin siffofin Allah da suka tabbata a cikin Qur'ani da ainihin sunna. Saboda haka duk malamin da kaga yayi ta'awilin wannan sifa to kuskure ne yayi. To haka zaka samu a cikin littafai da dama, malamai da dama sukan hada ma irin wannan kuskure. A cikin littafan tafsiri zaka samu wannan, irin su al-Imam al-Qurtubi rahimahullah da makamantansu daga cikin manya-manyan malaman tafsiri ko malaman hadisi ko malaman fiqhu ko malaman lugha ko abin da ya kama da wannan. Waɗannan gaba ɗayansu sai kai musu addu'a da fatan alkhairi, ka ce Allah ya ji kansu, kuskuren su Allah ya gafarta musu, nasu kuskuren kai kuma sai ka bar shi. Wannan shine abin da ake buƙata ga musulmi. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.